Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. A yau ma bayan labarin da muka kawo muku na yadda aka samu ƙofofin Kano ɗaya bayan ɗaya a cikin garin Kano a wancan lokacin shekara tana 1112, inda muka rinka kawo muku ƙofofi ɗaya bayan ɗaya sunayensu har muka kai ga ƙofofin duka. Sannan akwai ƙofofin da aka rushe, akwai kuma ƙofofin da suna nan har yanzu a cikin faɗin birnin Kanon Dabo. To a yau ma za mu sake ɗorawa a kan bayanan ƙofofin, kowace ƙofa da sunanta da dalilin da ya sa aka fidda sunan ƙofar. Don sabida wanda ba su sani ba, sawar ga dalilin da ya sa aka sa wa sunar ƙofar kaza. Sannan kuma shi wannan wanda aka sa sunan ƙofar wane ne shi, kuma wane ne ya yi ƙofofin. Ana ci gaba da haƙa, ana yin badala, ana ta wannan waƙe-waƙe. Inda aka yi wajen wani rafi, ana ta tafiya, ana zuwa daidai wajen wani rafi wanda ake ce masa rafin Tukurwa. Shi wannan rafin a nan aiki ya tsaya. Da aiki ya tsaya, Usman Gijimasu ya zo ya duba ya duba, sai ya nuna inda za a fidda ƙyauren ƙofar. Saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. Inda Sarkin Kano Usman Gijimasu ya ci gaba da zana inda za a rinka bi da katanga da kuma inda gwalolon za a rinka haƙo ƙasa ana zuba shi a sama. Wannan dai ana haƙan gwalolo ne mai zurfi da faɗi. Sannan kuma ana yin wato badala, katangar da ake yi mai tsaho ce da kuma kauri, kuma ana yin ta da tubali ne, ba irin wannan bulo wanda ake saka ɗaya haka ɗaya ba. Ana yin shi ne dunƙulalle inda ake ajiye shi, ake ajiye shi, sannan kuma ake sake bi ana ciccike shi, kuma ana yin shi ne ba wai mai mugun girma ba, saboda haka idan aka yi katangar zai wuya wani abu ya zo ya rusa ta, zai zama an cure ta da gaske. Sannan ana saka makuba, ana saka yayi da sauransu, sannan ana nemo ƙasar da za ta yi daidai hakan ne, sannan a gina wannan ganuwa. Daga cikin ganuwar kuma daidai wajen ƙofa ƙofar da sauransu ana yin wasu matattakala da za ka rinka hawa. Idan ka hau can sama akwai wasu ƙofofi, wannan ƙofofin su ake ce musu ƙofofin zanƙwai. Ta nan cikin nan ake jan kibbau a rinka harban abokan gaba idan sun zo bakin ƙofar. Sabida haka zai wuya a wancan lokacin in ka yi ganuwa ka yi irin wannan a zo a cimma da yaƙe-yaƙen da ake a wancan lokacin na maguzanci. Usman Gijimasu ɗan Warisi ya ci gaba da zanawa, mutanensa a wancan lokacin maguzawa suna bin shi, suna ci gaba da haƙa, suna waƙe-waƙe. Kuma ga abinci da yawa da ake kawowa ana ci ana ƙoshi. Ana ta yi inda suka nufi ɓangaren gabas, ana kai ci gaba da aiki, ana ta yin aiki tuƙuru. Inda daga can kuma sai sake yin dama-dama, ya yi ɓangaren dama, inda aka ci gaba da wannan haƙan gwalolo kuma ana yin ginin ganuwa, inda aka yi tafiya mai nisa. Daga nan ne aka zo aka yada zango, inda a wannan daidai wannan lokacin Usman Gijimasu aka haɗa ƙofar gari, aka yi mata ƙofa, aka yi mata shafe na makuba, aka saka ƙofar ta ƙarfe. Sabida haka da ya zo ya gani inda ya sa wannan ƙofa suna Mazugal. Idan ba ku manta ba dai, 'ya'yan Kano Maƙeri guda biyar ne. Na ɗaya shine Damina wanda ake kira da Kansakali. Na biyu shine Ƙofar Waika wanda ake kiran shi da Waika. Na uku shine Danƙwai wanda ake kiransa a yanzu da Ƙofar Dawanau. Sai aka haifa masa tagwaye mata guda biyu, wanda ɗayan ya sa mata suna Lunkwi, ɗaya kuma ya sa mata Mazugal. Don haka ƙofar ruwa ita ce Lunkwi. Sannan wannan lokacin kuma da ya zo ya yi wannan ƙofa ta Zugal, sai suka zama ƙofofi guda biyar kenan, wanda su ne ƙofofin da suke ɗauke da sunan 'ya'yan Kano Maƙeri mutumin Gaya guda biyar, mata biyu, maza uku, wanda mazan duk su ne manya. Daga bisani aka haifi wannan tagwayen su ne matan. An ce daga wannan lokacin matarsa Santilima ba ta sake haihuwa ba. 'Ya'yan Kano Maƙeri kenan guda biyar, inda kuma aka sassaka sunayen nasu a ƙofofin Kano. Idan dai kuna biye da mu a cikin wannan channel namu na Action Hausa TV, kun danna subscribing, kun danna liking, za mu ci gaba Da kawo muku labarurrukan yadda aka yi ƙofofin da wanda suke nan da kuma wayanda ba sa nan. Wannan shine tarihin ƙofofin Kano guda biyar wanda suke ɗauke da 'ya'yan sunan Kano Maƙeri, wanda Kano ta sami sunanta a ta wannan hanyar suna nashi, wanda yake ɗan asalin mutumin Gaya ne, wanda yake ƙirar kansakali da mashi. A wancan lokacin dai ana yawan faɗa da tsafe-tsafe, wannan ta sa idan kana ƙira ko maƙeri ne kai kuma mutanen Maguza ne suna da ƙoƙari irin na noma da ake yi, tabbas za ku haɗa alaƙa da shi, inda za ka zo ko dai a yi ma fatanya, shine aikin da aka fi sani, ko kuma a yi ma mashi ko a yi ma takobi da dai sauran irin wayannan ko wuƙaƙe. Sabida a wancan lokacin babu irin kayan faɗa irin wannan. Da kuma irin abubuwan da aka dinga yi, da irin shi yanda Usman Gijimasu ɗan Warisi ya dinga yin abubuwa da dama don ya ga Kano ta zama Kano, ta cika da mutane irin yanda take a yanzu. Idan kana bibiyar tarihinka za ka tabbatar da ya kake, sannan za ka gane me ake so a isar ma a yanzu, da ya kake, menene yasa aka zauna lafiya, menene kuma yasa yanzu abin ya juya ya zama ba haka ba. Al'adun mutanen da dai an sha ganin abubuwa da dama wanda suke burge mutane, inda a wancan lokacin idan Bature ya zo ƙasar Najeriya ya shigo, ko kuma kafin ya shigo in yana tambayar ɗan uwansa a Turai, zai gaya masa idan ka zo Najeriya akwai wasu mutane suna nan suna saka hula, suna yin rawani, saka doguwar riga ko kuma babbar riga a wancan lokacin. Duk da dai a wancan lokacin ba a cika irin wannan babbar rigar 100% ba, amma ana saka doguwar riga da kuma hula har ma a yi rawani. To idan ka zo Najeriya, idan ka ga irin wannan mutanen kawai ka ba su amana, ba za su ci ma ba, ko ina ka je ko kai shekara nawa idan ka dawo za ka tarar da shi a yanda yake. Wannan abun da amana da ake da ita shi yasa aka zauna lafiya. Kowa in ya karɓi amana ko aka ba da amana ba yi da kokwanto, yana da tabbacin Allah yadda zai zo ya tarar da amanarsa yanda take. Sannan sai mu dubi kanmu sai mu ga yaya muka zama a yanzu. Irin gidaje da ake yi masu tsada a yanzu, a wancan lokacin ba a da su masu tsada. Dan an samu sarkin da a wancan lokacin ma shi ya ringa ƙoƙari yana duk in ya je taro ya ce ku yi ƙoƙari ku dinga yin gidan laka. Idan kuka yi gidan laka, wannan gobara da ake yawan yi za a daina yin ta. Saboda a wancan lokacin ana da gidaje ne wanda aka shusshuka dashi, aka sassaka kara, aka yi yanta da sauransu, aka zo aka gina gidan. Yan bukkoki ne wanda kawai kana gani zaka ce wani ƙungurumin ƙauye ne ko kuma wani garin Fulani haka, irin wanda za ka ga Fulanin tashi suna ɗan yi haka ɗin. Ba su damu da ma a ce wani ya yi dangar ba da sauransu, kuma suke zaune lafiya da kiwonsu da sauran abubuwansu, inda kuma idan suka je suka yi noma da sauransu za su zo su tare, ba mai zuwa ya taɓa, kowa baya cutar kowa a wancan lokacin. Kuma sannan ga su ba musulmai ba ne. Wannan ya sa a wancan lokacin aka zauna lafiya. Lokacin da musulunci ya kama garin ƙasar Hausa 100%, sai abin ya daɗa ninkuwa, amana ta fito fili, komai da komai, kowa ya zauna lafiya. Wannan ma idan kana duba cikin wannan tarihin da muke yi, za ka ringa ganin yanda abin yake da yanda kuma yanzu ake. Abin yana ba mutane mamaki. Wasu daga gurare suna bugo waya suna tambayan mu menene kaza, ko kuma yaushe za a ci gaba da wannan labari da ake na birnin Kano. A wancan lokacin mun fara yi, mun fara nisa inda kuma muka tsaya. A wannan lokacin kuma za mu yi ta yi har sai mun ƙure wa'yannan wato ƙofofi da suka kewaye Kano, inda daga bisani in mun gama da wannan za mu shiga tarihin Barbushe, za mu shiga kuma tarihin sarakunan Kano da aka dinga yi ɗaya bayan ɗaya. Don a wancan lokacin ma akwai sarkin da aka je yaƙi, jaruman duk suka dawo suka baro sarkin a can, inda aka dawo aka rufe ƙofar gari. Mutane suna tunanin da sarki aka taho, kuma shi an bar shi a waje. Saboda haka inda 'yarsa take cewa za ta iya ganewa in ta ga hannunsa, inda aka je aka buɗe ɗan inda za ka iya nuna hannunka, sarki ya nuna hannunsa, inda 'yarsa ta ce tabbas mahaifinta aka baro a wajen gari, su kuma jarumai duk sun shigo. Duk irin wannan abun zai baka mamaki inda aka dinga yin shi a ƙasar Kano, ƙasar Hausa da gurare daban-daban, wanda za ka ji irin yadda tarihin Baƙin Wake yake, irin yadda ya ƙundumbala da sarkin Duk suka rasa ransu da sauransu. Irin wannan abubuwa da wasu abubuwa na ban dariya da fina-finai. Wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, tunda aka kira ta TV, za a ga abubuwa da yawa muna sakawa wanda za su ɗau hankalin mutane. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana comment, muna tare da ku. Sunana Nura Ado Haladu, wanda aka fi sani da Action.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idon ka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Sadda ki fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna mun ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗa ai gaskiya na faɗa. Mu je
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ran. Allah ya yi.